Wallahi mutanen yankin Magami, Ɗan Sadau, Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi, Bindin suna nan a jibge a bakin garin Magami kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, wasu kwanan su huɗu, babu hanya, babu escort. Suna nan suna cikin yanayi. Jiya an yi ruwa garin Magami da daddare. Wallahi in gaya maka, duk ruwan nan saman kansu ya ƙare. Ga mata, ga ƙananan yara, ga maza, ga abinci, komi, wasu abubuwa sun lalace. Sannan zuwa mutanen wasu bara suka yi, wasu wasu suka sayarwa saboda guzurinsu ya ƙare. Kullum wannan hanya take, in kana son ka je Magami zuwa Gusau, ko daga Ɗan Sadau zuwa Magami zuwa Gusau, nan ma kwanaki ne za ka yi, ba kwana guda ba. Tafiyar minti 30 zuwa 50, amma abu ya koma gaya gaya. To Allah muna kira ga gwamnati da shugabanni da jami'an tsaro da a waiwayo kan yankin Magami. Dole Magami ko gona ba ka zuwa, gona bakin gari, je waya sai ga an kashe mutum kuma an ɗauke. Ga sunan misalai da yawa. Wallahi mutanen ga sunan birjik, ba abinci, babu komi. Motar da auren sai ta haɗari. Wasu suna garin Zone, wasu suna nan Magami, wasu suna can Jangimi suna jiran wanda za su fito nan. Mutane yanzu abubuwan ga sunan niya. Don Allah muna kira ga shugabanni da kowa da kowa ya taimaka ya dubi halin da al'umma suke ciki. A taimaka musu, a taimaka musu. Muna kyautata ma gwamnati zato da ta dubi halin da ake ciki. Don Allah a yi wani abu, musamman dajin Dogon Santsi da kuma ƙauyukan garin Magami da bakin garin Magami da sauransu. Abubuwa duk sun sukurkuce, babu kasuwa, kasuwa ta lalace, noma babu shi. Sannan babu ko tattauna maganar tsaron ba mu ji ana yi, balle a ɗauki wani mataki.